Rana mun taɓa tafiya tour, mun tafi tour da Sheikh Bala Lau da Farfeso Pakistan da darakta namu na social media ana ce masa Ibrahim, da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su Sarkin Musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron muka wuce Saudiya muka yi umra, daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university da za mu je mu ziyarta. A ƙoƙarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin scholarship. Muka je Azhar muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'ar Azhar, muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me yake faruwa?
No.
Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya. Ya zo shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi bai ce ai ba ku san mu ba, akram kallah, ai mun san ku. Sheikh wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun, don Allah malam, akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne kuma ina yin sana'a ne ta canji. Bureau de change. Canja naira zuwa kuɗin
wani kuɗi daban.
Zuwa dola, dola zuwa kuɗin Egypt haka ne.
No.
Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti. Mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Na masa addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai ce mu akwai ƙanina wanda muke harkar tare da shi amma shi yana Abuja. Yanzu haka yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ka sai hankali na ya kwanta. Zan tura masa number ka, don Allah ga wannan dala 30,000 sai ka je sai ka bashi. Da ya fara da ce a to abu ne mai kyau amma sai dai akwai matsala. Yake mene ne? Sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000 to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declaring a airport a wajen kwado. Na ce da zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 ba. Da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu dama mu bi wannan ka'idar saboda na riga na shigo bai yi declaring ba. Babu yadda za a yi da karɓa. Ya matsa ya matsa, na ce masa a mu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke da haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening sai ga jami'an tsaro sun zo.
Subhanallah.
Who is Muhammad Kabir? Aka ce masu su gani. Suna zuwa suka kama ni. Ina jakata? Aka ce ga ta, suka ɗauki jaka. Na ce menene? Aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce how? Aka ce yes. Na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni. Aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500.
Allah akbar.
Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka kamar za a yayyaga ta. Ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba. Babu. Sai suka suna kallon juna suka ce lallai mun samu wrong information.
Allah akbar.
Don Allah ya shi pardon them. Na ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security. Saboda idan babu security da wannan airport din babu ita yanzu. Ni ma ba security da ban zo ba. Sai ka tsaya suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya na dawo na shiga jirgi. Kin yi kaɗan da ma jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka ba da set up ne. An ba jami'an tsaro leakage gani nan zan shigo da kuɗi. A lokacin abin da suka shirya da an kama ni daga kuɗin To shikenan, sai a ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi, a lokacin Mursi yana shugaban Egypt, kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi, ina zuwa Najeriya ina sponsor ɗin yan Boko Haram. So ashe abin da aka shirya ke.
Allahu Akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce no, alhaƙu haƙu ayyuta ba. Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaron ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, zaka ga yaron zaka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo, sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce, sai ta matso kusa da ni, ta ce, "Malam, ka ƙara dagewa da addu'a, addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo." Suna nan Najeriya har an ba su labarin me ke faruwa a can. Ta ce banda addu'a babu abin da zai iya tsallakar da kai, so ka ci gaba da addu'a, kar kai wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka, wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka, wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin, ba san da wannan labarin.
Allah akbar.
Mun ga jarabawa iri-iri, Allah madaukin sarki shi da yake tsarewa, shi ne yake karewa. Ba zan faɗi a zamanin wace gwamnati ba, kar ya zama kamar na yi ɓata. Akwai lokacin da ni ɗin nan da kaina aka kamo ɗan Boko Haram, an ɗaure shi da sarƙa, aka zo da shi Gombe, akan cewa ni Kabiru Gombe ne nake sponsor ɗinsu. Aka zo da shi wato barikin soja na Gombe. Sannan aka zauna da kwamandan sojoji da darakta na SS da dukkan jami'an tsaro da suke Gombe, kwamishinan 'yan sanda, kowa da kowa. Ya yi musu bayanin cewa sojoji ne kuma suka kamo suka zo da shi a mota ta sojoji. Ya ce ai ni ne malamin su, ni nake ɗaukar nauyinsu. Aka ce ta yaya nake ɗaukar nauyinsu? Sai ce ai zuwa da nake yi a da na faɗa maka na yi tafsiri shekaru a Adamawa. Sai ce ai zuwa da nake Adamawa tafsiri ba tafsiri ne ke kai ne ba, camouflage ne. Muna fakewa ne da tafsiri, amma abin da ke kai ne recruiting yan Boko Haram ne ke.
Subhanallah.
To ta wace hanya yake recruiting? Sai ya ce musu ai Sheikh Bala Lau yana da kamfani, ana cewa kamfanin Al'ahali Security. Kuma haka ne, Sheikh Bala Lau yana da kamfanin Al'ahali Security, wanda aikin wannan kamfani shine kamfani da ke da rijista da gwamnati da lasin da komai, ya ma taɓa yin da ɗaya a Najeriya. A wajen gwamnati. Shi kamfanin Alhali Security, kamfanin Sheikh Bala Lau ne. Ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya, aka ba shi award. Ba wani kamfanin security da ya san aiki da ka'ida kamar shi.
Masha Allah.
Akwai ma'aikata sama da 1000 waɗanda aka yi posting ɗinsu wuraren gwamnati da kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da gidajen manya da sauransu, suna yin aikin security a waɗannan wurare, ana biya, shi kuma shugaba yana biyan su. Akwai ma'aikata da dama dai cikin hanyoyin da ya samu al'umma aiki. Sai ce ai ta wannan kamfanin ne ake ɗauko matasan ake recruiting nasu. Kaga wani abu ne da zai kama hankali. Ya ce kuma ina da gida guda, ina da mata na guda biyu a Gombe, kowace gidanta daban, ɗaya a unguwa kaza, ɗaya a unguwa kaza, kuma haka ne yadda ya faɗa. Sannan ina da mata a Kano, ina da gida a Kano. So yadda ake kenan. Shikenan sai aka ga to bari yanzu a jira da daddare za a zo da jami'an tsaro, a zo wannan gidan nawa a balla a shiga, in ba same ni ba a je ɗaya, in ba same ni ba a wuce Kano a je a kamo ni. Kuma abin da aka ba su umarni, in an kamo ni kawai a harbe. So wannan mutum ya an shirya wannan cikin wani ikon Allah, ɗaya daga cikin jami'an sai abin ya sai suka taho tare da shi ya zo ya nuna musu gidajen nawa. Aka zo da shi nuna gidan da uwar gidana take, aka kai shi nuna gidan da matana take. To da suka zo gidan da uwar gidana take, makwabcin gidana wani ne ba musulmi ba ne, wani tsohon ma'aikaci ne, tsohon sakatare na Shongom Local Government. So Sai gashi ya fito daga cikin gidansa. Sai suka tambaye shi, wannan gidan waye ne? Sai ce gidan wani ne da ake cewa Malam Kabiru. Sai ce, ya kuke zaune tare da shi? Sai ce ai ba ma mai zama ba ne, kusan kullum baya nan. So mu ba muka daɗe ba mu gan shi ba. Sai suka kalli juna suka ƙara confirming, eh to lallai aikin da nake tafiya kenan.
Subhanallah.
Sai suka ce masu, to idan ina nan su waye ne suke zuwa wajena? Sai ce ai yana nan ba masu zuwa, waɗanda suka fi zuwa wajensa su ne 'yan izala. Sun rinka zuwa da motocin izala gidan nan kenan. To ashe ɗaya daga cikin jami'an ɗan izala ne. Wannan kalmar izala da aka faɗa sai ta fara bashi rigito, ya za a yi malamin izala ya huɗa da Boko Haram? Bayan izala ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya yaƙar Boko Haram. Abin sai dame shi. Bayan sun koma ofis, sai ya kira wani daga cikin malamai na, wani babban malami a cikin malamai na abu. Ya san shi, sai ya ce masa, ala gafarta malamin fa an kai mu wani gida, an ce gidan na malami ne kuma dan Boko Haram ne, kuma an ce dan izala ne. Me sunan sai ya ce Kabiru. Idan aka kai ku? Sai faɗa anguwar. Sai ya malami na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mene da aka rama kalla? Ya ce ai sharri aka shirya masa.
Allah akbar.
Sharri ne. Ai baka san Malam Kabiru Gombe ba? Sai ce Malam Kabiru Gombe da ke mana wa'azi? Sai ce eh. Sai ce a to wannan sharri ne. Ya ce to mu lokacin da za mu yi shahada ya zo kai mana addu'a. Amma kamin nan.